Ɗan misali kaɗan, ƙasar Amerika ita ce ke aika soja ko ina ko su ce za su kawo kwanciyar hankali. Sun ƙirƙiro wata ƙungiya da suke ce ma Observatoire, kamar ƙungiya ce duk inda an kai kishin kai tana lisahawa. Tun shekara 1960 sun ka ƙirƙiro ta, ba a taɓa lisaha ba an ka samu ƙasa ga mutum 15,000 da ake kashewa shekara duka cikin Amerika. Kuma ba yaƙi suke ciki ba. Mu Niger, tunda an ka fara wagga fitina, ba a kai 15,000 ɗin da an ka kashe ba zuwa. Ko da ko guda an ka kashe, babbar ɓanna ce. 2020 Amerika, zancen da nake muku, mutum 21,500 an ka kashe shekara guda. Ku tai ku diba cikin jarida abin da Washington Post, kuna ganin shi, masu shiga réseaux sociaux. 2020, 21,500. To, duk da haka nan, komi da an lala, komi da an na rashin tsaro, da mu ne ake kwatanci. Tunda sun samu sun yi kariya da kansu, wadda abin da an lala da ke faruwa ƙasashensu ba a ganin shi, sai in yayi wurki. In yayi wurki shine kuke gani kashe babbaƙun mutane da a ƙasashensu da ana gwadowa cikin réseaux sociaux. Kowa ya gani wanda baki wannan an taushe mai wuya yana cewa ɗaga gwiwarka in sheɗa, sai da ya mutu. To irin waɗannan kawai ake gwada. To dubaye ne ke faruwa shekara duka. Amma ba a zancen su, zancen mu ake yi. Me yasa? Mu mun ka mai da kanmu baya, mu mun ka mai da kanmu banza, har wata banza na taɓa ganin shi Maraɗi ta zo gaba gare mu ta yi tsaye ta yi muna magana. Kusan tarihin ƙasarmu. Tsaro, mun kawo tsaro. Allah yana gani daidai gwargwado. Ba a iya cewa tsaro an kawo shi 100 bisa 100. Kun yi zancen tahiyar da na yi. In babu tsaro, mi ya kai wannan tahiya? Sai da mun kai kilo 4,083 da metar 508. Kilo 4,083 da metar 508. Kuma da mota ko da ƙafa?
Da ƙafa aka yi ta.
Ko karya ice kun ji an ce an samu? Bale harbin bindiga. In babu tsaro, mi ya kai a yi wannan? Ba ta yiwa. Amma sai ka ji an ce Nijar duk ta yamuce, Nijar ta wargaje, babu lahiya da mene. Wannan duka abu ne na yaƙi wanda na zamani wanda aka ce ma guerre informationnelle. Akwai waɗanda cikinsu ne suke rayuwa su ɓata wasu ƙasashe su ɗauki daraja. To wannan daraja a Nijar dai insha Allah ba ta yiwuwa ka ɗauki darajarka don ka ɓata sunan Nijar. Tunda wannan yawon da ni zagaya da ni ta gwada ma 'yan ƙasa duka waɗanda a cikin ƙasa da ku da a ƙasar waje, ƙasar ku akwai kwanciyar hankali. Kun san akwai kwanciyar hankali. Sai dai shi minahici bai ƙarewa. Amma shi kuma an ce ɗan kwikwiyo ne, mai shi yake biya. Wannan sojawa za a yi musu godiya. Jami'an tsaro sun tashi tsayin daka, sun ka kare ƙasarmu Nijar. Wasu sai ya kai musu ga rishin rayuka, amma ba su ja da baya ba. Kenan wannan ya kamata a gode musu kuma a ba su ƙarfin gwiwa. Shi a maharin da na je Tillabéri, mutane da dama ba su gane ba. Da ni ce in ɗan ƙasa duka ya ba da dala 20, ba dala 20 ne ba, abin ɗan
Bonbon, bonbon.
Habaicin magana suke cewa wawa in kana gwada mai rana ko wata, yatsarka yake dibi, bai dibin rana. Shi ne matsala. Da na ce dala 20 wannan, gwada muku ne zan yi 'yan ƙasa. Dala 20 Nan mi za ta iya saye ma? Ban ga ban abin da za ta iya saye ma. Amma ku dukan ku in kun gama 20 20, kuɗi za a samu da bourse ɗin étudiant wanga da ya gai yanzu, sai dai ta zan tarihi. Mutane su lura su gane, in kun zama tsintsiya maɗarminku ɗaya, babu abin da zai ci. Shi ne tahiya waɗanda ƙasashe duka da ke yi muna wani furjin musa, ba wani abu ba ne, wannan ne sun ka sa gaba, wannan ne sun ka kiyaye, shi ya sa sun ka kai yau ga wani matsayin da suke iya yi muna furjin musa. Shi ne nake son 'yan Nijar su gane, in mun gama ƙarfi da ƙarfi, ƙarfinmu ba mai karyuwa ba ne, babu wanda zai iya tunkarar mu. Shi ya sa nake dala 20, tunda dala 20 in ka ɗauke ta dala 20 ita kaɗai babu amfanin da za ta yi ma. Ko dawo ba za ta sai ma ba wanda za ka dama ka sha ka yi maganin yunwa. Amma in miliyon 27 sun ka gama dala 20 20, miliyar 2 da miliyon 700 za su yi. To mai hankali ke ganewa, amma wanda tun dama Allah ya juya mishi ƙwaƙwalwa, ya bai ganewa, bai ganin manufa, sai ka ga ana gwadowa ga mu da ƴan ƙwarya muna biɗar dala 20. Wannan da ka gan shi ka san irin waɗanda Allah ya la'ance su ne, babu abin da zai maido su bisa hanya sai lahira. Lahira ma ba a san yadda za su. Shi ne ya kamata ku lura ku gane. In kun ji mun yi magana, to kar ku saurari magana kawai haka. Ku je ku zamna, ku lisaha, ku gani menene an ma'ana wannan maganar da mun kai. Inda shi 'yan ƙasa sun kai, da babu mai ƙasa a gwiwa bisa kai ga kaɗa dala 20. Alhamdulillah, mun gani ƙasa suna nan suna yi, ƙasashen waje ana nan ana yi, duk 'yan Nijar kun gani ku da kanku kullum suna sa dala 20, tunda sun gane saƙon. Sun je sun lura da saƙon da muke yi ba saƙon ƙasƙanci ba ne, saƙon mutunci ne na gwadin ƙarhinmu in mun gamu mun zan tsintsiya maɗarminki ɗaya. Wajen tsaro, ginshiƙin tsaro wannan shi muna da tabbatar da Allah ya kama muna, kuma da sojawanmu muna ɗauka ana rarraba su, sai dai ƙasa ce adda faɗi, ba a iya a gama ta duka, amma ana ga ƙoƙari fi sabilillah, kuma ana ga ganin sakamako bisa kai ga ƙoƙarin da ake bisa hanyar tsaro. Hanya gimshiki na biyu, tunda ina ɗan ragewa don a samu a yi cikin lokaci, shine na adalci. Nijar ƙasa ce, kullum ana gaya mana muna da uranium ko cikin ƙasarmu, muna da pétrole, shi ma mun gane muna da shi, zinariya mun gane muna da ita, gaz wanga mun gane muna da su. Waɗanga huɗu kawai a ɗauke su, ka a sa ma waɗancan da akwai su, akwai su zunguge. Tunda ina ji arzikin cikin ƙasa makamashi dai wajen 20 biyu babu da akwai cikin duniya. Nijar tana da 15 ko 16. Muna da wannan huɗun ga kawai da na gaya muku, kuma kullum mu ne ake dibi, mu ne a banza. 'Yan ƙasarmu ne kullum su ne annan ana koro su sun tai bara nan, ana maido su nan sun tai bara. Abu biyu ne, zuciya ta mutu, kuma ba a samu shugabanci ba wanda ya hidda tsoro. Tunda wani abu sai ka hidda tsoro. In ka ce ranka kake kariya, to ba ka ɗaukan matakan da za su kai wa ƙasar ka gaba, ba ka iyawa. Tunda waɗanda ke hana ma ɗaukan matakan da za su kai wa ƙasar ka gaba, su rayuwarsu ce suke karewa su. Wannan abin biyu su ne sun ka hana muna ci gaba. Ƙasashe da kuke gani da muke zuwa wajensu muna maula, shekarun baya nake gani, tunda mu yanzu mun yi ƙarfin mu kai wajen wani mu yi maula. Zuwa wajen su muna maula, arzikin nan guda ne gare su, ko pétrole ne gare su, ko gaz ne gare su, ko zinariya ce gare su. Ba su da waɗanga huɗu kawai da na ɗauka duka game da kake tardo su Nijar, ba ƙaramin lissahi ba.